Ya zo daidai shahi na biyar, kuma karatunmu shine na biyar wannan a cikin wannan littafi da zamu karatun na biyar za mu shiga ciki ne. Mun yi ɗaya, biyu, uku, huɗu, yau na biyar za mu shiga. To a ina ne? Na ga shahi na biyar wani wuri, shekara ta sama. Wa idza alimta hadha kullahu fa alayka bittiba'il kitabi wa sunnati rasulillahi wa bima kana alayhi sahabatu wattabi'una wa tabi'ut tabi'ina. Shehu Usmanu rahimahullah yace wa idza alimta hadha, in ka san wannan, kullahu dukkaninsa, fa alayka bittiba'il kitabi wa sunnati rasulillah, to ina horonka ka bi alqur'ani kuma ka bi sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. In ka san ainin matsayin abin da mun ka karanto a baya, dalilansa cikin alqur'ani da sunnan ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, in ka da ijma'in malamai, to tunda ka san, idan ka sano haka, to ina horonka ka bi alqur'ani, ka bi sunnan ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, ka bi abin da sahabban manzon Allah sun ka kasance a kai ne, abin da sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama sun ka kasance a kai ne, wattabi'una, da waɗanda ke biya ga sahabbai, wa tabi'ut tabi'ina, da masu biyan sahabbai, tabi'ina da tabi'it tabi'ina kenan, hawa na biyu. To kai riƙi wannan abin, ka bi shi, ka yi aiki da shi. Wadalilu aidan ala wujubi ijtinabil bid'a, kuma abinda addalili kuma akan wajabcin nisantar bid'a a shaytaniyati, ta shaydan. Wa qad waqa li ba'd al akabir, ya afku ga sashen manya manya min al ulama'i, daga cikin malamai, annahu, cewa shi, sami al hadisa, ya ji hadisi, alwarida, wanda ya tusgo, anin nabiyyi, daga annabi sallallahu alaihi wasallam, daga annabi sallallahu alaihi wasallam, fi man sabbaha Allah dubura kulli salatin, ga duk wanda ya tsarkake Allah bayan kowace sallah, salasan wa salasina, 33. Ya ji falala haka, wanda ya ce subhanallah, subhanallah, subhanallah har so 33. Wa katamal mi'a, waton salasan wa salasina, sai wa katamal mi'a, a'a, akwai saura, wanda ya tsarkake Allah 33, to abin da ke biya, wa hamidallaha, shi ma salasan wa salasina, 33. Sannan ya wa kabbara Allah, wato yace Allahu akbar, Allahu akbar 33, shine wa khatamal mi'a, ya cika 100 bila ilaha illallah wahdahu la sharika la, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Ghufirat dhunubu, duk zunubai ne an gafarta mai, wa in kana misla zabadil bahar, ko da sun yawan kunhon teku, Allah ya yafe. To kaji falalar wannan zikiri da ake yi bayan sallah: subhanallahi, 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 alhamdulillahi, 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 Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Kowane kai shi 33, ka tunwaye 100 da cewa la ilaha illallah wahdahu la sharika la, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. To zunubanka gaba ɗaya Allah ya gafarta masu, in ko sun yi yawan kunhon teku. Wannan ai zikirin bai kamata a bar shi ba.
Kunhon teku, ba waɗanga 'yan gulabe namu ba, yawan kunhon teku Allah ya yafe. Tau. Tau. Faƙala hadal alim, to shi wannan malamin da ya ji wannan falala sai ya ce, a ana a'malu min kulli wahidin mi'atin, ni ko zan ci gaba in aikata kowane ɗaya daga cikinsu, in yi subhanallahi 100, in yi alhamdulillahi 100, in yi Allahu akbar 100, saboda jin zaƙin waccan falalar. Sai ya ga, a to bari shi ƙoƙarta shi ƙara shi kowane 100 100, ai kaga lada ce za ta yi yawa. Sai ya ci gaba da haka nan, 300 shi kai, subhanallahi 100, alhamdulillahi 100, Allahu akbar 100, kuma da ikhlasi ne don Allah. Fa baqiya yawan zu ala zalika, akan wannan zamanan zamani mai tsawo shina haka. To da Allah ya soye mai, saboda Allah yana dibin niyoyin bayi ne, niyya ta mai kyauta, yana yi don Allah ikhlasan. Fara'a fi manami, sai ya gani cikin kwana ne yayi maholki, annal qiyamata qad qamat, alqiyama ta tsayu, wa hushiran nasu, an tara mutane, fil mahshari, ga wurin taron alqiyama, wan nasu fi amrin mahulin, mutane suna cikin wani al'amari mai ban tsoro. Duk cikin kwana na ya gaga. Wa idza bi munadin yunadi, sai ga wani mai kira yana kira, yana cewa aina zakiruna dubura kulli salatin, ina masu ambaton Allah bayan kowace sallah, waton zikirin nan da ake yi bayan sallah, subhanallahi 33, alhamdulillahi 33, Allahu akbar 33, sun zan ɗari ba ɗai. A tunwaye da la ilaha illallah wahdahu la sharika la, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadirun, sun zan 100. Faqama nasun minan nas, sai mutane suka tashi daga cikin mutane. Fa qumtu, sai ni ya ce ni tsayu ma'ahum, tare da su. Faji'ina ila mawdi'in, mun ka zo zuwa ga wani bagire, fihi mala'ikatun, cikin wannan bagire akwai mala'iku, yu'tunan nasa, suna ba mutane sawaba zalika, ladan wancan zikirin da ake yi bayan kowace sallah. Fa qumtu, sai ni tsayu ma'ahum, tare da su. Fa kuntu, na zamo uzahimu, ina maceceniya, in an ka jaye wanga in ƙarabo gaba, in an ka jaye wannan in ƙarabo gaba. Ma'ahum, tare da su. Wa yu'dunahum, suna ba waɗanga mutane. Wala yu'duni, ba su bani komi ba, ba su bani shay'an komi ba. A'a, fa ma zintu, ban gushe ba, kazalika, tamkacin haka, hatta faragal jami'u, har duk sai da taron ga ya kare kare kakaf, ba a ce min komi ba. In wanga ya jaye in ƙarabo gaba. Faji'tu, sai ni taho, wa dalabtu minhum sawaba, ni ce kai ni gani ba ku bani ladata ba. Ina cikin wanga taro har ya ƙare ƙare kakaf, in wanga ya jaye in kusanto, har duk sun ƙare, ba ku ce min komi ba. Faƙalu, sai sun ka ce li gare ni, ma laka inda na shay'un, baka da komi inda muke, komi baka da gumu. Ce ah, bani da komi gunku. Fa qultu lahum, sai ni ce gare su, to walima a'daitum ulaika, don mi waɗancan kun ka ba su ladaddakin zikirin da suke yi bayan salloli? Faƙalu, sai sun ka ce, ha'ula'i, waɗancan da kaga mun ba ladaddaki, kanu, sun zamo, yazkuruna, suna zikirin Allah, wa annahum, cewa su, kanu, sun zamo, yusabbihuna Allah salasan wa salasina, suna zikirin Allah 33, tasbihi, suna tasbihi ga Allah 33, subhanallahi, subhanallah, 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 har sau 33.
Suna alhamdulillah, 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 shi ma 33. Suna yin kabarbari, Allahu akbar, Allahu akbar, 33. Su tunwaye 100 da la ilaha illallah Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Shine ma'ana ila akhirihi, ya takaita har zuwa ƙarshen wannan zikirin. Faƙultu, sai ni ce lahum, gare su, ni ce, ah, to 33 uku ɗaya suka yi, ni wallahi ya ga kamar ƙoƙari na yi. Faƙultu lahum, sai ni ce musu, a amalu min kulli wahidin 100, wallahi ni kowane ɗaya 100 ni kai. 100, in yi subhanallahi 100, alhamdulillahi 100, Allahu akbar 100, la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu, lahul mulku wa lahul hamdu wa ala kulli shay'in qadir, 301 kenan. Su nake yi. Duk ba zikirin gudana ba, ai gudana. Subhanallahi ta, alhamdulillahi ta, Allahu akbar ta, ba ƙara wani abu ne ba, ita ta ni kai. Saboda ƙoƙartawa na ji falalar wannan, sai ni kai su 100 100. Ah, sai suka ce, malaka indana shay'un, ci kai baka da hakomi gunmu. Eh, ma haka za amara sahibu shari'a. Suka ce, to ai kai bawan Allah, ba haka ma'abucin shari'a ya hora ya ba, sallallahu alaihi wa sallam. Bal amara bi salasin wa salasina, ya yi umarni kowane ɗaya daga cikinsu a yi shi 33, kada a ƙara, kada a rage. Haka ya hora. To kana zarɓatawa don wai kana da ƙoƙari ka ce ka yi 30, ka yi 100 100. Don haka malaka indana shay'un, baka da komi gunmu. Cikin kwana na yaga wannan. Yace, ƙala, ya ce, fastafaqatu, fastafiqitu, ya ce sai ni walka mar'uban, jikina yana makarkata, tsoro ya kama ni. Fatubtu, sai ni tuba, ilallahi, zuwa ga Allah ta'ala maɗaukin sarki. Don haka sai ni san cewa wanga abu shiryar suwata an kai zuwa gare ni. Na ƙetare abin da mai shari'a ya iyakance, na yi ƙari da ƙoƙarin kaina. Bai kamata in ci gaba ga abin da manzon Allah ya iyakance al'umma ta a kai ne. To ya ce, da ni halka ɗin nan, fatubtu, ni tuba, ilallahi, zuwa ga Allah ta'ala maɗaukin sarki, Allah azida ala ma qarrarahu shar'u. Duk abin da shari'a ta tabbatar suwa ta iyakance shi, to ban koma ƙara komi sama gare. Haka nan zan yi ne, ban ƙarawa ban ragewa. Ashe ka ƙara bisa ga abin da shari'a ta iyakance, to baka da lada wajen Allah. Ka rage, shi ma baka da lada, in dai da gangan na, ba bisa kuskure ba. Kuskure shi ba a kama ka da laifi a kai ne. To kaji, don ya nuna ma dole sai an bi ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, abin da ya hora a yi to a tsaya nan. Kaga wanga shi da Allah ya so ya mai kiyama an ka gwada mai ta tsayu, an ka nuna mai ga ana ba mutane sakamakon abin da sun ka aikata na zikirran da suke yi. Ya ga taro ana ta ci gaba, ana ba su lada, ana ba su lada, har duk jama'a sun haƙare, saura shi kaɗai. Sai ya yo kusa ga masu ba da lada, ce, to ni ga ni ba ku ce min komi ba, ku ban komi ba. Ka ce, kai baka da komi inda muke. Sai ce, ah, to wallahi ni 100 100 ni kai. Waɗanda sun kasance suna zikirin ga 33 uku, haka suke yi. Ce, to wallahi ni 100 ni kai. Wato shina ganin ya yi ƙoƙari ya wuce su. Ce, to baka da komi gumu, ai ba haka ma'aikin ma'abucin shari'a ya umarni ba. Don haka baka da komi gumu, ɗaga muna ba muri. Sai ya halka. To kaji, don haka ba a ƙetare abin da shari'a ta iyakance. Fastafiqtu mar'uban fatubtu ila Allah ta'ala, sai ni halka ina mai hirgita, ni tuba zuwa ga Allah maɗaukakin sarki, lalle ba za ni ƙarawa ba ala ma qarrarahu shar'u, bisa ga abin da shari'a ta iyakance, shay'an komai. To di ba gani, duk abin da shari'a ta iyakance, to kakka ƙara wani abu, kakka ƙara wani abu. In ka zo wajen sallah, kada ka karanta tahiyan farko ka ce, to bari in yi biyu. Ka kai wa ala ibadillahi salihin, ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu.
Sai ka dawo farko kuma ko karanta wata. Kana ganin kayi ƙoƙari, bari in yi biyu. Ha, kabbara harama in kai biyu kayi daidai? Ba kai daidai ba. Kabbara guda za ka yi, Allahu akbar. Kakka ce to bari dai in yi biyu ko in kai uku, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, ka ci gaba da karatun Fatiha. Haba, ai ba haka shari'a ta iyakance ba. Abin nan da an ka iyakance, tsaya nan, kakka ƙara, kakka rage. In ka yi ƙari ka yi bid'a, in ka rage ma ka yi bid'a. Ba haka mai shari'a ya karantarsuwa ba, ba ka bi karantarwa ta ba. Wannan ya nuna muna riko da sunna, kada ka ƙara, kar ka rage. Lokaci ya yi, alhamdulillah. To sai a tashi ya unzuru ya ikhwani, unzuru ya ikhwani a sati na gaba idan Allah Maɗaukakin Sarki ya kai mu. Bai yi matsayi ba don tunhayan magana wannan bawan Allah ta. To, ku diba, ya ce unzuru, ku diba, ya ikhwani, ya ku ƴan uwana musulmi, ma ajarallahu, abin da Allah ya gudanar suwa, li ba'dil akabiri min al ulama, ga sashen manya-manya daga cikin malamai. Malami na hayyaka falalar zaƙin falalar ta ɗauke shi sai ya ƙara, shi ba jahili bana. To ina ga wanda ya zan bisa ga jahilcin ma yake aikatawa, bai da madogara, shi aiki ne gaba ɗaya rosashe na. Bisababil bid'atil makaruha, da muharin bid'a guda makaruhiya an ka rosa aiki ne. Fa kaifa bil muharrama, to yaya ga aikata bid'a muharrama? Li'anna ziyadata fi tasbihi bid'atun makruhatun, domin ƙari ga tasbihin ga bid'a ce makaruhiya. Wa kullu man yudifu al bid'ata, duk wanda ke jingina bid'a ila sunnati, zuwa ga aiki na sunna, to fa kana jami'u amalihi kal adam, aiki ne gaba ɗaya dukkaninsu zai zama kamar bai yi ba. Wa ma'awahu nar, kuma makoma ta yi wuta. A'azana Allah, Allah ya kare mu. Allahumma waffiqna littiba'i sunnati nabiyyika Muhammadin sallallahu alaihi wa sallam bijahihi indak. Ya Allah, ka daidaita mu gabin sunnan annabinka Muhammadu sallallahu alaihi wa sallam don alhorma ta yi gunka. To nan ne matasa sai a tashi unzuru ya ikhwani washtanibul bid'a. Yayi ma'ana ku? To alhamdulillah, al-ilmu inda Allah. To kaji, riko da sunna shine wajibi. Riƙe sunna, riƙe sunna. In ka riƙe ta kamar jirgin Annabi Nuhu ce. Zamanin Annabi Nuhu duk wanda bai shiga cikin jirgin nan nashi na ruwa ba ya halaka. To shi kuma manzon Allah Muhammadu, duk wanda bai kama sunna ta ya riƙe ba, haka yake kamar cikin al'umman nan na Nuhu da sun ka ƙi shiga jirgi, an ka nuce da an ka halaka su cikin ruwa. To haka ne. Allah ka ba mu ikon riko da sunnarka har zuwa wafatinmu ya rabbal alamin.